Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ina azumi na fa manta na ci abinci, sai na gaya wa ƙawata, sai ta ce min da na sani da ban faɗa ba, tunda na riga na faɗa azumi kan ya kare. Wannan ƙawata ki akwai jahilci kuwa. Dan mutum yana azumi ya manta ya ci abinci ko ya sha abin sha, ba komai a gare shi, ya ɗora ya ci gaba da azuminsa kawai. Manzo Allah ya faɗa hadisin Bukhari da Muslim, man nasiya fa akala aw shariba, wanda ya manta ya ci ko ya sha, falyutimma sawmahu, ya ci gaba da azuminsa, fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu, Allah ne ya ciyar da shi, Allah ne ya shayar da shi. Da haka da zaki manta ki ci abinci ko ki sha abin sha, to kawai ki ci gaba da azuminki, Allah ne ya ciyar da ke ya shayar da ke, babu wata matsala. Kuma dan kin faɗa wani ba komai. Amma abin mamaki yanzu a wannan azumi, yau muna 6 ga watan azumi, 7 ma, yanzu a ce wai mutum ya manta ya ci abinci, wannan ku anya ba shedanci ba ne ba. Yanzu a da rana a yanzu mutum ya manta ya je ci abinci. To amma dai in dai mantuwa ne ba komai, Allah sa kun gane. Kuma dan kin gaya kawaye ba komai. Wannan tace assalamu alaikum, babanmu ne ya musuluntar da mamanmu. To babban magana kenan. Babanmu ya musuluntar da mamanmu ya aure ta, da ya rasu kawai sai ta koma Kirista. To malam, yanzu in ta mutu muna da gadonta? Allah ji kan iyayenka, amin. Hai, Allahu akbar, na tausaya miki. Mahaifinsu ya musuluntar da mahaifiyarsu, ya aure ta, aka haife su. Bayan uban ya mutu sai ta koma. Yanzu kin ga tana nufin yanzu mahaifiyarta ta zama Kirista kenan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya dawo da ita, Allah ya dawo da ita. Idan ta mutu akwai maganganu guda biyu na malamai. Akwai wanda suka kawo nasi cewa la yarisul muslimul kafir wal kafir muslim, musulmi baya gadan kafiri. Musulmi in kafiri dan uwansa ya mutu, in dai kafiri ne, mijinki kafiri Allah kiyaye ya mutu, ba za ki ci gado ba. Matarka kafira ta mutu, ba ka ci gado ba. Haka kafiri bai isa ya gaji musulmi ba. Kaman wani kafiri ne ɗa, uban ko musulmi, aka zo ana raba gadon uban miliyan 1000, wannan yaron sai dai a kore shi. Tun da kai ba musulmi ba ne, ubanka musulmi ne, to kafiri arne bai isa ya ci gadon musulmi ba. Kenan kowa baya cin gadon kowa. An gane wannan? Idan kina da uba ko dan uwa ko miji ko wani dangi, in dai ba musulmi ba ne, in ya mutu duk dukiyar da ya tara ba za ki gada ba a wannan fatawar. Haka kuma ke ma duk dukiyar da kika bari, in ke musulma ne, to wani bai zai gaje ki ba in dai kafiri ne. To fatawa ta biyu wanda ita ce tafi inganci, malamai suka ce eh, lalle kafiri bai isa ya gaji musulmi ba, amma musulmi zai iya gadar kafiri, saboda shi al-islam shine sama, an gane ko, wala yu'la alai, shine yake a'ala, musulunci shine a sama, ba abin da yake fin musulunci. Don haka a bisa wannan fatawa ta biyu, idan mamanki ta mutu za ki ci gadon mamanki ko da ba musulma ba ne, a bisa wannan fatawa. Da yawa malamai sun ba da fatawar haka, tunda musulunci ai shi ke sama da kafirci, da haka musulunci zai iya gadar kafircin, amma kafirci ne bai isa ya gaji musulunci ba. Idan kuma danginta suka hana ki ko suka hana suka ƙwace, shikenan sai ku haƙura. Kai, wannan harka tana da wahalar sha'ani, Allah ya sauƙi. Allah sa ke ma kake koma dan dan kuɗinta. Naji tunda kika tambayi gado ina jin tana da kuɗi ne. Zuwa ga malam, to Allah ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, tambaya na a nan shine, ina tare da mijina mun kai kusan wata ko fiye da haka, alaƙar aure bata haɗa mu ba da shi, kuma muna zaune lafiya.
To malam, sai na ji an ce wai duk matar da suka kai wata guda alaƙar aure ba ta haɗa su ba, wai aure ya mutu. A wannan ba haka ba ne. Ta ce malam kamun ƙarin bayani, Allah sa mu ga annabi. Amin. Allah sa mu sha ruwa lafiya. Wannan magana ba haka ba ne. Zai iya yiwa bai da lafiya ne kuma bai gaya miki ba. Zai iya yiwa wani laifi kika masa yake ladabtar da ke, ke kuma da yake ba wayo baki gane ba, baki je kika nemi sulhu ba. Zai iya yiwa yau da gobe ce, ɓacin rai, damuwa, talauci, mushkilar rayuwa, rashin kwanciyar hankali, ya ga bai da sha'awa. Duk yana iya faruwa. Wataƙila wani magani yake sha aka ce masa ya nisanci matarsa zuwa lokaci kaza. Akwai uzurori da yawa. Shawara ta, ki je ki same shi in kin koma, ki ce me ya faru ne, ba lafiya, na yi laifi ne, akwai uzuri ne, zai miki bayani. Aurenki yana nan, aurenki bai mutu ba. Inda miji zai shekara 5, 6, 7, 8 ya ƙaurace wa matarsa a shimfiɗa, aurensu yana nan daram daƙam, tunda bai rubuta takarda ya ce ya sake ta ba. Wallahu alam. Wannan ta ce assalamu alaikum malam, da fatan ka tashi lafiya. Allah ya raba ka da sharrin maƙiya, amin. Allah ya baka abin da kake so, amin. Duniya da lahira. Allah ka ba mu lafiya da za mu bauta maka, ka ba mu lafiya da za mu samu kusanci gare ka, ka yi mana taimako. Na gode da wannan addu'a. Malam, to wannan tambayar ta sai na yi bincike, ba zan faɗe ta ba, sai na ga ta nan zan ɗan bincika insha Allah. Ki bi ni bashi, ga takardar nan na aji. Malam barka da safiya, da fatan ka tashi lafiya. Na'am, da fatan ka tashi lafiya. Allah ya yi wa rayuwarka albarka, Allah ya kare ka da sharrin ƙarfe da na mutane. Malam dan Allah ka taya mu da addu'a, ƙanwata shekaranta 30 babu aure. To ka lalle wannan ta zaunu. 30 ba aure, sai an zo tambaya sai abin ya watse. Duk wanda ya zo ba zai sake dawowa ba. Don Allah malam a saka ta a addu'a, Allah ya kawo mata nagari da sauran matan al'ummar musulmi. Na barka lafiya, sharuwa lafiya. Ya Allah, duk matan da suke da wannan larurar, Allah ka aurar da su. Allah ka kawo musu mutanen arziki da za su aure su. Wannan matsala ta zaman 'yan mata a mace har ta zama anusa, ta kai ta girma ba ta yi aure ba, wannan fa matsala ce da tana faruwa yanzu da yawa. Amma akwai sababbai. Yarinya ta kai munzalin aure, ana neman mai auren babu, ko kuma ya zo ya ta tafiya. Ku ji dalilan da suke kawo haka. Na farko dai akwai abin da yake kaddara ne, ba yanda za mu yi da shi, Allah ne bai kawo lokaci ba. Sai a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da jira. Abin da muka sani, duk shekarunki, duk daɗewanki, in Allah ya so yadda, ina miki albishir za ki aure. Kuma ina fatan Allah ya yi miki wannan baƙin ciki. Kuma ina so na gaya muku, ku taya 'yan uwanku da suke cikin wannan yanayi jaje. Wallahi in mace ta kai girman aure, shekarun aure ba ta yi ba, tana shiga cikin damuwa da takura. Iyayenta a dame, danginta a dame, ita a dame, abin ba daɗi wallahi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka kada ka jarrabi 'ya'yanmu da danginmu da faɗawa cikin wannan yanayi na lokacin aure ya yi aure ya gagara. Ya Allah, kar ka jarrabe mu da wannan. Daga cikin sababbai, na ɗaya na gaya muku akwai ƙaddara ta Ubangiji, ba yanda za mu yi, Allah ne yake ƙaddarawa, sai a jira. Wannan in ba ciwo ba kaza. Abu na biyu, akwai ciwo, larura. Larura shine musamman kamar sihiri, sammu. Idan Allah ya jarabi mace, wani ya mata sammu ko wata ta mata sammu ko suka mata jifa, tsafi, sihiri, wani ma karar zai gaya miki sai ce ki yi auren mu gani. Wataƙila wani saurayi ne ya zo kika kore shi ya kai ki gidan boka. Allah ya sa ki fi ƙarfinsa.
To ana yi wa mutum sammu a hana shi aure. Duk wanda ya zo sai ya tsorata. Wani ya ce wallahi ina santa, amma malam da zarar zan je gidansu sai gabana ya rinka faɗuwa. Amma za mu yi ta waya, amma in dai zan je gidansu ko da an zo magana aure, wallahi sai gabana ya ta faɗuwa, sai in ta tsorata. Ya ce na kasa. Wani ya ce idan na zo wajenta malam sai in ji tana wari, warin kyankyaso take. Ta yi wanka, ta sa turare, ta yi kwalliya. Ya ce wallahi wani lokacin in ta kalle ni sai in ga kamar wani aljani ne yake kallo na. Fuskar sai ta furtike, sai ta canja, sai in rinka tsorata, shi yasa bana iya zuwa. Wannan an mata sammu ne, sihiri ne, aljanu ne. Wani ya ce muna zaman lafiya, da na mata waya sai dai faɗa. In zaman lafiya ne nake so to in daina mata magana. Wai kuma a haka ake soyayya. Ita faɗa ce, su ta faɗa. Wata kuma ita take koran samarin, duk wanda ya zo ta kore shi. Ita ma bata san tana korarsa ba, yanayi ne aka sa mata. Ko ta gaya mai bakar magana. Wata da kanta ta rubuta text message ta ce kar ka sake zuwa gidanmu, mutumin banza. Amma daga baya da aka tambaye ta ce wallahi bata san ta yi ba, aljani ne yasa ta rubuta mashi. Da haka wasu matan larura ne, ko dai aljani ko sammu. Da haka ku nemi malamai na sunna da suka yi da ilimi na ruƙiya da magani na musulunci su ba ku magani na karya sihiri. Insha Allah na zo da addu'o'in na bayar, kamar yadda wasu mata sun zo sun same ni. A je nan Bakasi wajen Muhtari Sautu Sunna, akwai ayoyin da addu'o'in da muka yi don wannan abin, da wanda muka karanta da wanda muka rubuta. A je a same shi ko a sa a waya ko ya baku a bugi a takarda ku yi photocopy. A je a yi ta saurara a ji, inda a neman ƙarin bayani sai a yi magana. To akwai kuma wanda aljani ne yake aurenta. Duk wacce aljani ya aure ta zai wahala ta yi aure. Wannan ba sihiri ba ne, wannan sihiri wani ya maka, ko ya turo ma aljani ko kuma ba aljani. To wannan kuma aljanin ne yake aurenta. Ashe aljani yana iya auren mace? Eh, kamar yadda namiji yake zuwa ya keɓanta da mace, aljani jinnul ashiq ake ce da shi, yakan zo ya makale wa mace kawai sai dai ta ga namiji yana saduwa da ita, ba ta san shi ba. Akwai wata ɗaliba da ta shiga cikin wannan yanayi, ta ce wallahi malam da Ramadan sai zo karya mun azumi, tana kwanciya baccin rana wallahi za ta gaishe. Akwai wacce ta ce wallahi malam a fili in mai gidana ya tafi kasuwa kawai sai na gan shi ya ɗauki rigar mai gidana ta bacci ya saka, da ƙarfin Allah yake danne ne ya buƙatarsa da ni. Ta ce kuma ne ta ihu ya shaƙe min maƙogwaro, ba za a ji ihu na ba. Wannan duk yana samun mata. Wannan aljani ne ya aure ta. To wanda aljani ya aure ta to baya barin wani mutum ya aure ta. Amma da yawa daga cikin mata ba sa gane cewa aljani ya aure su. Duk yarinyar da ko duk bazawarar da take yawan mafarkin namiji yana saduwa da ita, to wannan aljani ne ya aure ki. Idan kina da miji to zai cire miki sha'awar mijin, sai ya sa miki sha'awar kanshi. Sai ki ga mace ta ƙaurace wa mijinta wata da watanni, yana ta faɗa, bai sani ba ashe aljani ne ya aure ta. Shi yake zuwa ya biya mata buƙatar ta ta ya mace. Matan aure ma suna gamuwa da jinnul ashiq ake ce da shi. Haka yarinya budurwa yana iya shiga jikinta, kamar yarinyar take sakaci tana barin kanta a waje, ba ta rufe gashinta, ko tana sa ƙananan kaya wala Allah a gida ba ta yi aure ba, tana bayyana tsiraici ko tana fita. Aljani yana iya ganin mace sha'awarta kamar yadda namiji yake iya ganin ke sha'awarki. Yanzu in kika cire gashinki, kika kwalliya, kika gyara gashi, namiji yana iya gani ya sha'awa. To aljanin gidan kuma ko aljanin unguwarku shi ma zai iya ganin ke sha'awarki, sai gub ya shiga jikinki. Yana shiga jikinki sai ta gada miki ciwuka, zazzaɓi, mummunan mafarki, yau kin tashi sama, gobe kina makabarta, jibi kin tafi kwata, yau kina mashakil kasira la tu'addu wa la tusa. To shine sai kaga yarinya budurwa ta girma ta zama katuwa, ta yi shekaru, Aure ya gagara. Da mutum ya zo neman ta, wannan aljanin sai kore shi. Ciwo ne wallahi, bai da daɗi. Da haka wannan shine sababi ina so ku binciki wannan 'ya'yan. Wannan yarinyar da ta kai shekara 30 tana da wannan larurar, a bincike ta a ji me yake samunta. In ya so sai a karɓi addu'o'in, a fara gwadawa. Insha Allah akwai ruwa da ake na addu'a, a kawo sai na yi mata addu'a insha Allah. In kuma na sihiri ne, sai a nemo ganyen magarya guda bakwai da yawa da yawa da yawa, a nika a nika, sai a zo a yi mata karatu tana wanka da ruwan. Allah zai kore shi insha Allah. Amma babban magani, yawan karanta Suratul Baqara, yawan karanta Suratul Baqara. To ga wasu can an taba su kenan. Malam, muna neman alfarma a taya mu addu'a. Ina fama da yawan ya isa, ya isa, kai ku zauna ke. To abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya mana afuwa. A'a, ai na san halin ku yanzu, tun da ɗaya ya tashi yanzu za a samu biyar su tashi a nan gurin. Ku tafi gida sai gobe kawai. Gobe Alhamis ko? Gobe ba karatu sai ranar Juma'a insha Allah. Gobe Alhamis ba karatu sai ranar Juma'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.